Gidan ma'aurata yake ganin halin da suke ciki a wannan lokaci tare da bin hanyoyin da za a bi domin a magance. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce nake kasancewa da ku a wannan lokaci. A yau ma kuma filin namu ya karɓi baƙuncin Malam Khalid Suleiman Arzai, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.
To, alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, dai a wannan makon za mu tattauna ne akan yanda mace a wannan lokaci wasu daga cikin mata ba sa girmama iyayen mijinsu, ko kuma in ce mahaifiyar miji.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadan wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. To malama, kamar yadda kika ce a yi duba zuwa ga yanayi yanda i bayu a halin yanzu, an samu kai ‘ya'ya da ake aurowa zuwa gidajen miji sai ya kasance alaƙarsu da iyayen mijin kuma ta taɓu ko kuma ta sauka daga layin da ya kamata a ce tana kai.
Na'am. Na'am.
To kusan dama nan a iya cewa yana ciwa mutanen kirki tuwo a ƙwarya.
Na'am. Na'am.
Domin ba haka gaskiya aka san al'adar Bahaushe ko kuma al'adar Larabawa ko kuma ma sauran ƙabilu wanda za a iya cewa suna tsarin tafarki wanda suke alaƙanta al'amuransu da addinin Musulunci ba.
Na'am.
Domin idan muka kalla za mu ga cewa a baya ita ke da aka auro ki kina zama ‘ya ne a gurin iyayen mijinki. Kamar yadda shi ma mijin yana komawa ne izuwa lissafin ‘ya'yan gida, wato a cikin gidan da ya auro ainihin matarsa.
Tabbas. Na'am.
Ma'ana dama ai dukhuli shay'i fi shay'i, in ji malam mai risala ko Izziya ne yake cewa, wato shigar da wani abu a cikin wani abu. Duk abin da aka shigar da shi cikin wani abu ana nufin zai narke a ciki ne. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum.
Tabbas.
To tunda an auro ki kin kasance za ki zama da ɗansu, za komai za ku ringa yi, za ki rikiɗa ki juye kamar su ɗin ne. To amma idan ya kasance kuma ba a same ki yanda ya kamata ba, to shine asbab ɗin da yake bayuwa ai nan da nan sai ki ji an ce, domin su mata suna da wani abu. Idan ɗansu ya auro ainihin ‘ya ba ta yi daidai da yanda suke ganin abin nasu zai yi daidai ba, to fa su ba wani abu da yake zama buri a tare da su kawai illa a je a nemo wadda take za ta share musu wannan hawayen.
Tabbas.
Kenan yanzu idan aka auro mace ta kasa zama yanda su iyayen miji suke son ta zama, to kenan barazana ne a tare da ita, ya kasance cewar ana nema a kawo wadda ake ganin za ta yi aiki irin wanda ake so.
Na'am.
To ala ayyi halin, shawarar da za mu iya ba matar da aka auro a matsayin za ta zauna tare da dangin miji, sawa'un a cikin gida ɗaya suke ko a'a gidansu daban, su ma wancan gidajensu daban, to ana da buƙatar in kin zo duk wani abu wanda za ki iya wa mai gidanki biyayya, to su ma iyayen miji za ki musu biyayya, domin shi miji shi kansa yana rayuwa ne a ƙarƙashin tafiyarwa ko kulawa ta iyayensa. To in za ki bi mijinki kuma ba za ki bi iyaye ba, kin ga a iya cewa kin biyo mai kenan.
Na'am. Gaskiya.
To kuma abin da ake nema ya kasance an tafi bai ɗaya. Kada ya zama ko shinkafa ce yanzu za ki dafa jollof, ba za ki so can yayi fari can yayi duhu, ko can ya ji magi can bai ji magi ba, sai ya zama kamfala kenan.
Tabbas. Eh.
To kin ga abin da ake nema idan aka auro mace, to ya kasance an samu haɗin kai tsakanin ita da ainihin iyayen mijinta.
Na'am.
Ta yanda ko wani abu ne ma, shi yasa ake nema a ga cewa ma ta fi ma ai ita mace ta fi ɗabi'antuwa ma da dangin miji a ƙa'ida akan danginta, domin ta fito daga danginta ne ta shigo wani namiji daban. Kamar yadda ita ma in tana da wa zai auro mace daga gidan danginta ta dawo kuma dangin su. Kin ga ita ta fito wata ta shiga kenan.
Tabbas. Tabbas.
To amma ba zai yiwu a ce ke idan kika auri Allah ya ƙaddara shi ne mijinki kuma ya kasance ba ki da abun faɗa da shi ko jayayya sai da iyayensa. To a ƙarshe za ki ga buƙatar ki ba za ta biya ba, sannan za ki samu matsala, sannan duk wani abu da zai iya zame miki ya baki cikas a cikin wannan yanayi dole sai an same shi.
Na'am.
Me yasa? Saboda kina musu gaddama ko kina jayayya. Kawai in dai sun bi Allah a cikin lamari ki bi su.
Tabbas.
Amma duk inda suka sauka a cikin lamarin Ubangiji, To sai mu kalli abin da Malami Akhdari yake cewa la da'ati li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi.
Mm.
Ba wani mutum da zaki masa biyayya a cikin saɓa wa Ubangiji. Amma in dai sun bi Ubangiji to kawai ki bi su, ba ki da wani abu dama ke burin dama menene ake nema? In ya fushi ki dawo da shi daidai. Idan ya yi wani abu na hasara ya same shi, ki tafi da shi a wannan yanayin da za ki ɗebe masa kewa. In yana da shi a zauna da shi, in ba shi da shi a zauna da shi, a ba shi shawari. In ma ana ganin ma ya sauka daga kan biyayyar iyayensa, ke a matsayinki na matarsa kamata a ce kin yi iya bakin ƙoƙarinki don ki ga cewa kin gyara alaƙarsu, ba kuma ki kasance sababi na ɓata alaƙar ba.
Mm.
To kusan a taƙaicen taƙaicewa dai abin da ake nema mace inda an aure ta to ta zama sun samu jituwa da iyayen miji, ta ɗauke su a iyaye.
Mm.
Wani zubin in ya kawo wani ɗan abu ma da aka dafa, baƙon abu kamar ɗan farfesun nan ɗan da dai ɗan sauransu, in aka dafa ko da ba unguwarsu ɗaya ba, in zai tafi ba shi ya tafan musu da shi.
Na'am.
In za ki je ki gaishe su tafan musu da shi. Haka kawai ki zo ki ce mama yau zuwa ne kawai, ko inna ko wace ce, na zo kawai in gaishe ku, ki maki ta ki mata shara, ki mata wanke wanke, ki mata komai. Domin ita fa zuciya fa an halicce ta ne ala hubbi man ahsana ilaiha, a bisa san abin da yake kyautata mata, kuma barazana ne da abin da yake mai ƙuntata mata.
Mm. Mm. Ƙwarai.
To saka in dai za ki zo ki ce ke kin zo wani gida kin yi shirin yaƙi ne, za ki zo ki raga-raga da shi ko kuma iyayensa ba su isa a gidan ba, to kamar kina nema ki kunno masa wuta ne wanda zai haɗu da ya samu fushin Ubangiji.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. To malam, za ka ga cewa akwai ita ma wasu daga cikin mata, musamman su waɗanda ake aurarwa a wannan lokaci, daga lokacin da su suka shiga ɗin kamar yadda ka faɗa, za su ɗaura ɗamarar yaƙi musamman ma da mahaifiya.
Masha Allah.
Tunda ba a cika yin a kan shi uba namiji ba, an fi yi a kan mahaifiya, ba damar ta ga ya yi wa mahaifiyarsa wani abu sai ta ɗauki kishi a kai.
To, alhamdulillah na ji daɗi da kika ce wannan matsalar ma ba a fiye samun ta a ɓangaren uba namiji ba sai dai uwa mace.
Na'am.
To kin ga ke ma kin ga a nan ana da buƙatar ita kanta uwa macen yana da kyau ta kula cewa ana da buƙatar ta dinga janye jikinta a cikin al'amuran surukarta.
Mm. Na'am.
Domin suruka ai ba kishiya ba ce ba, 'ya ce.
Ƙwarai. Mm.
To yana da kyau uwa ta sani ko uwar miji ta sani dukkan wani abu da zai iya kawo musu ruɗu da ita da ainihin matar ɗanta, to ta janye jiki.
Na'am.
Tunda ai ba ita ce ta aure ta ba.
Ƙwarai.
Duk irin biyayyar da za a yi mata to ba kamar ɗan nata da ta haifa a cikinta ba.
Mm.
Domin ita ma kwaikwayo take yi daga ɗan. Kuma a nan nake so daidai wannan wuri nake so in ba da shawara ko in ja hankalin maza masu yin aure. Yana da kyau idan mutum zai yi aure ya tafi gidan da isan cewar in ya auro 'ya a gidan nan to ba za su zuba iyayenta ba za su zuba mata ido ta yi abin da ta ga dama a cikin gidan ba. Domin akwai iyayen da za ki ga cewa ko dai ba sa son fushin 'yar, ko kuma 'yar ta shagwaɓa a gurinsu, ko kuma a'a su ba su ma fahimci ma meye daidai meye ba daidai ba a cikin gidan 'yarsu.
Na'am.
Kowane irin abu ta zo da shi sai su goya mata baya. To wannan ne yake bayuwa zuwa ki ga auren baya lasting.
Na'am.
To yanda uba namiji yake kau da kai a cikin al'amuran gidan ɗansa, yana da kyau a ce ita ma surukar, wato matar uwar ɗan, ta dinga janye jiki daga cikin al'amuran da ya shafi ainihin matar ɗanta.
Mm. Na'am.
Kin ga wannan zai iya jawowa a samu daidaito tsakanin matar ɗan da kuma ainihin ita surukar.
Na'am.
Domin dama an ce ka gani ka yi kamar baka gani ba, ka ji ka yi kamar baka ji ba.
Mm. Mm.
Ai ma'ana ana nufin wani abun sai ya zama la mahalata sai ka yi magana za ka yi magana a ciki.
Na'am.
Wani abun ma in ka gani a ɗan za ka ba ita ce za ta je ta yi magana ba, ɗan nata za ta ce wane me zai hana ku inda hali a kula da ɓangare kaza ko ai kaza.
Mm.
To saboda haka in dai ba an ga abin ya zama yana ta tafiya yana ta tafiya ko kuma zai kai ga samar da wata matsalar ba, to bai kamata ma ita uwar miji ko ta je gidan ɗan in ba wani sababi ne ya faru na haihuwa ko jaje ko murna da makamantansu. To ni ina ganin bai ma kamata ma uwar miji ta ɗauki ƙafa ta tafi ba. Kuma zamani ne ya kawo mu, da iyayen mijinmu ai gida ɗaya suke da matar ɗan.
Tabbas. Mm.
Amma za ki tarar abin da bai shafe su ba, babu ruwansu. In matsala ce dama kai ka gani ka kawo matarka kana so.
Mm.
Saboda haka ina ba da shawara akan Lallai uwar miji ta kula da cewar akwai abubuwan da ba huruminta ba ne ba.
Mm.
In dai ko ba huruminta ba ne ba, to yana da kyau ta ringa kau da kai ko kuma ta dinga aika ƙannen yaron shi mijin kenan, 'ya'yanta, su je su ringa ganin me yake faruwa a gidan ko me ake.
Mm.
Duk wannan dole in ma akwai abin da ba laifi ba ne in mace ta yi a cikin gidanta, to su za su kalli abin a matsayin laifi.
Mm.
Ma'ana ina nufin akwai abin da a shari'ance ba laifi ba ne ba.
Mm.
To amma su da yake a shekarunsu za su iya kallon abin a matsayin an yi wa shari'a laifi, su kuma su zo su ba ta labari, ita kuma ta yi ƙoƙari ta ga cewar ta mance da ita ma ɗan wata take aure.
Na'am. Mm.
Ba mamaki abin da take a gidanta shi ne take gudu kar ya faru a gidan ɗan nata.
Na'am. Gaskiya.
To saboda haka yana da kyau gabaki ɗaya ɓangaren uwa surika, ɓangaren uba suruki namiji da ma ɓangaren wadda aka auro surukar da shi jagoran gidan ɗan nasu, kowanne ya kula ya san cewa shari'a fa ta dakatar da mutum a iya gurin da yake.
Ƙwarai.
Eh, kowanne yana da matsaya a cikin al'amuran zamantakewa. Ko a Turawa za ki ga idan kika kalli irin su labaran da irin su social studies suke kawowa, za ki ga akwai extended family, akwai nuclear family.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Kika kalli wasu ƙabilun ma za ki ga kamar India, kamar Turawa, za ki ga gida ɗaya ake zaune, komai tare za a zo a haɗu a ci abinci tare za to amma me ba a samun wannan matsalar kamar wadda ake samu a cikin mu Hausawa.
Na'am. Ƙwarai.
Bai kamata a ce kowace matsala family issues ko family problems a ce ana kallonsa ne a cikin Hausawa kuma mun kasa magance abubuwa.
Ƙwarai.
Kin gani?
Na'am.
Allah ka datar da mu.
Amin ya Allah. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne, inda kuma a wannan mako muke kasancewa tare da Malam Khalid Suleiman Arzai. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. So malam, a wannan lokaci zaka ga cewa wata mahaifiyar mijin tana ƙoƙari wajen ta ga ta kiyaye mutuncin nata, tana kuma ta faranta wa ita wannan 'yar ɗan nata, amma kuma ita babu abin rainawa a gurinta sai wannan mahaifiyar.
To, ai wato wani zamani ne muka zo, ita matar ɗa idan za a auro ta, farko abin da take ɗauka dama ba mamaki idan fitinanniya ce surukar an ba ta labari tun kafin ta zo gidan. Saboda haka ita kawai dama matar ɗa ta yi ɗamara a kan cewa za ta zo ta yi maganin Uwar mijin.
Ta Ƙwarai.
Saboda firitar da take yi an ba ta labari kaza kaza, ita a shekarunta a wannan ɗinta kenan. To wanda kuma idan ta zo ɗin sai kiga cewar tun da dama ta sa wannan abun a ranta, maimakon a zo a yi abin da ya kamata a alaƙanta abin da harkokin addini, to sai kawai ba abin da za ta zo ta yi a cikin gidan illa wannan tada hayaniya da tada ƙura. Wannan kuma ba abin da zai haifar illa me? Illa ga baki ɗaya harkar auren nata ita yarinyar ta babbake, domin ita uwar miji fa tana riƙe da siyari ne na mai gida.
Ƙwarai.
Wato kenan maƙarfafan matar gida ita uwa take riƙe da shi.
Ƙwarai.
To kuma mutumin da yake riƙe da maƙarfafarka ai baka ce za ka yi hayaniya da shi ba.
Ƙwarai.
To a taƙaice dai yanzu abin da nake so in ba da shawara ga su 'yan mata, na farko dai shi miji wanda zai kawar mana da wannan matsalar kenan. Na farko dai shi mijin in ya tashi zai aure, ya san wane gida ya kamata ya je. Manzo alaihi salatu wassalam ya ba mu shawara, yake cewa tun a zamaninsa yake cewa a wannan zamanin mutane fa suna yin aure ne saboda abubuwa kamar haka. Yace wani yana auren mace saboda me? Saboda kyanta, li jamaliha, ce saboda kyakkyawa ce.
Ƙwarai.
Yace wani kuma yana auren mace saboda nasabarta, 'yar dangi ce. Yace wani kuma yana auren mace saboda mai kuɗi ce, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma masu kuɗi ne familin su. Yace wani kuma yana auren mace saboda ma'abociyar addini ce. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe sai ce ina wa alaika bi zati dini, ya ce ina baka shawara ko ina umartarka da waccan ta ƙarshen. Ma'anar ita ta ƙarshe ma'abociyar addini.
Na'am.
Sai yake cewa tarabat yadaka ko? Ita wannan idan ka aure ta za ta tarairayi hannayenka, ma'ana yaranka da za su taso za su samu me? Background na addinin musulunci. To wannan ma'abociyar addinin ba za ka aure ta har yanzu har gobe ko yau ko gobe ko tashin asuba in za a yi aure ba za ki ji an auro ma'abociyar addini ce kuma an samu waccan matsalar da ake kaucewa. Domin me? Ita dama islamiyya ta yi karatun addini, ta yi ba mamaki in an samu damar na boko an yi, sannan iyayenta sun isa da ita, domin mawuyaci ne ki ga ma'abociyar addini ba daga iyayenta ta samu ba. Iyayenta sun isa da ita, in kai mata nasiha za ta iya fahimtar ta saboda me? Ta yi karatu. Ka ja mata aya ta karanta ta, in ka ja mata hadisi ta sani, ta san me ma'aiki yake nufi, ta san me Ubangiji yake nufi. To kenan irin wa'innan za a iya ba su shawara su kalla. Saɓanin na yanzu wanda in shawara ke bata ma sai ta kamar tuhumar ta kike yi.
Ƙwarai.
To saboda haka waccan ma'abociyar addini ba za ki ga ta je ta yi wani abu wanda za a ce Allah wadai ba, ko wanda iyayenta suka isa.
Ƙwarai.
Yanzu idan kika ɗauki kamar Nana Aisha, ɗaya daga cikin matan manzo alaihi salatu wassalam kenan. Ai kin ga ko lokacin da Allah ya ba su, ya ce da manzo Allah ya je ga zaɓi nan ya ba su, ya shawarce su. Sau lokacin sun matsa manzon Allah lamba a cikin su ma fa suna son su ga suna rayuwa kamar matan kowa, musamman ɓangaren jin daɗi, bayan kuma shi Ubangiji ya musu tanadi ne a gidan aljanna. Amma ƙarshe da suka matsa sai Allah ya ce je ka ba su shawara, ka tambayi kowa duniyar take so a haɗa mata duniyar, amma lahira ba maganar kai da ita kuma. Kika kula, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai matansa yake shawartar su. Da Nana Aisha ya fara. Lokacin da ya shiga ɗakin ta ce to Allah ya aiko ni ya ce in shawarce ku kaza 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 kaza. In duniya yake so zai haɗa miki duniya, dutsen nan na nan Uhudu a lokacin jima'i sallallahu alaihi wasallam ya ce duk za a mai da shi lu'ulu da zinariya, ya zama naki ne. Yace amma kada, in ji manzo Allah, ya ce kada ki bani ansa sai kin je kin shawarci iyayenki. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gudun kada ta je ta zaɓi, tunda a lokacin tana da ƙarancin shekaru.
Na'am.
Domin har ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yi wa Fati shekarun Nana Aisha shekara 18.
Tabbas.
An gane ai. To amma sai ce kada ki zaɓa sai kin je kin yi shawara da iyayenki. Sai ta kalli ƙasa, ta ɗago kanta ta kalli manzo Allah. Ya Rasulullahi, yanzu a cikin sha'aninka har sai na je na yi shawara da iyayena? To ni na zaɓi Allah, na zaɓi manzon Allah. To kin ga wannan ai ɗabi'a ce ta addini da ta ratsa gidansu da kuma ta ratsa ta ita kanta. Sau tasirantuwa da zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta iya yanke hukunci a karan kanta ba.
Ƙwarai.
Amma yanzu da yawa mata in suka fusata suna ɗaukan matakin da za su ce a ba su takardar su ma ba tare da iyayen sun san. Da yawa yaran da ake saka a cikin 100 kya iya cewa 97 suna zuwa kawai iyayensu ne da ainihin da takarda an ce an sake su.
Takarda. Na'am. Mm.
Wanda kuma mafi akasarinsu ba su suke cewa to me ni kawai ka bani takardata, ko da ba hakan take tunanin za a bata ba.
Ƙwarai da gaske. Tabbas.
To kai kin ga a nan ƙarancin karatun addini yana taka rawa wajen ana samun matsala irin wannan da take faruwa.
Mm.
Sannan da kuma rashin sanin menene aure.
Tabbas.
Ga littattafai nan irin su Zadul Zaujaini, Huququz Zawjiyya da sauransu, wanda su fiƙihun aure suke koyawa. Wanda bai ma kamata ma mutumin da bai san Kurna ba a ce zai shigo Kurna ba tare da ya yi tambaya ba.
Ƙwarai.
Ko kuma bai kamata mutumin da yake ainihin Rijiyar Zaki ya ce zai shiga Brigade ba tare da ya yi tambaya ba.
Gaskiya. Ƙwarai.
Amma idan aka ce za ki je Rijiyar Zaki, ko in kika samu wanda i zauna a ciki shekara da shekaru, isanta isan layi kaza da layi kaza, tana fara da guri kaza zuwa kaza. To duk randa za ki je, in kika je kika zauna da shi kika yi hira da shi, to in kika ga dama sai ki je tiryan tiryan daga inda kike so abin nan. To bai kamata a dinga barin iyayenmu suna barin 'ya'yayensu mata da 'ya'yayensu maza suna yin aure ba san menene aure ba.
Mm.
Yaya ake yin saki?
Mm.
Me yake jawowa a yi saki?
Tabbas.
Me yaushe ma ake yin sakin? Ai shi kansa saki akwai lokacin da ba a sakin mace.
Ƙwarai.
Yana cikin daga cikin ladubba na yin sakin mace, idan mace tana haiba, ma'ana al'ada, ai ba a sakinta saboda wasu dalilai, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
To saboda haka sai an tambaya kuma a'a laifi kaza, shin saki ma ake yi? Da yawa akwai laifukan da ake sakin mata a kansu wanda bai kamata a ce laifi ne an kira shi a matsayin za a yi saki ba.
Mm.
Domin shi saki ana yin sa ne ya zama la mahalata. Ma'ana a lokacin ba wani abu da za a iya yi in ba shi ɗin ba.
Ƙwarai.
Menene ila'i? Menene ya wani saki ne ma ake komawa? Yaya ake shayarwa? Yaya ake kaza? Duk ya kamata mace ta fara sanin menene wannan zamantakewa ta cikin gida kafin a kai ta cikin gidan a zauna.
Ƙwarai.
Ke ce aka rufe miki ido ko aka kai ki wani gida kawai sai aka ƙyale ki, kowa sai ya tafi.
Mm.
Ba mamaki ma za ki ce baki san inda banɗaki yake ba. Ba mamaki za ki ce baki san inda hanyar fita soro take ba.
Ƙwarai.
In gobara ta taso ina ne escape, baki san ta inda za ki bi ki ɓulle ki canja hanya ki fita ba.
Ƙwarai.
To shine yanzu abin da muke yi, mata ba su san ilimin aure ba kuma sai a kai su su zauna.
Ƙwarai.
Shi kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tarbiyyar da ya ba mu, duk abin da za ka yi ya kamata ka fara san. In sallah ce ka san mas'alolinta, tun daga matsalar tsarki, alwala, yin sallar, menene yake faruwa a cikin sallah na mas'alat, matsaloli na sujjadar ainihin rafkanuwa, duk ya kamata mutum ya fara sanin su kafin a ce.
Mm.
Don haka aka ce ai ta koya wa yaro sallah tun yana ɗan shekara nawa, 4, 3, in ya kai shekara 7 in bai ba ma a dake shi.
Mm.
To ma'ana ana son i koya ne, i san matsalolin me zai je ya dawo. Ai ba ta zama wajibi a kansa daga shekara 7 da aka ce a dake shi.
Ƙwarai.
A'a, ai sai ya balaga. Balagan nan kuma iya cewa kamar namiji shekara 9 da abin da ya kama da haka.
Mm.
To amma kin ga shi aure ba ma masa haka. Kowa yana yin sa ne kawai, da wanda ya iya auren da wanda bai iya ba, da wanda ya san matsalolin auren da wanda bai sani ba. Kawai kowa sai ya je sai ya aure, sai ya koma gefe sai ya ci magani, shi ma ya zama mai gida.
Mm. Na'am.
To kin ga duk wannan matsalolin su ne suke faruwa. Wata ko iya zuba abinci ma wa miji bata iya ba, bata iya tambayar kuɗin cefane ba, bata iya tambayar kuɗin wanki ko guga ba, bata iya ce masa kayan abinci ya ƙare.
Mm. Mm.
Duk akwai lokutan da ake gaya miji irin wannan abubuwa.
Na'am.
To amma za ki tarar kawai mu wata sai zai fita ma sai shinkafar mu fa ta ƙare. To kin ga duk wannan matsaloli ne wanda ya kamata a ce iyayenmu suna ba su shawara.
Ta.
Kamar akwai sahabiyar da ta tashi za ta yi wa 'yarta aure, take mata nasiha. Kin ga ai cewa tai kada ki kuskura ki farin ciki a lokacin da yake baƙin ciki.
Mm.
Kada ki kuskura ki baƙin ciki kuma a lokacin da yake farin ciki. Ki kula da inda yake fara kallo a jikinki.
Mm.
Ki kula da inda iya shigowa gidanki ina yake kallo, yake fara kallowa. Ki san lokacin baccinsa, ki san lokacin tashinsa, ki san lokacin da yake cin abincinsa.
Mm.
Duk fa ita wannan sahabiya ce take gaya wa 'yarta a lokacin da za ta yi mata aure.
Mm.
An fuskanta ai.
Ƙwarai.
Ki san me ya fi so, ki san ina yake fara waye idan to amma mu duk mata ba mu san wannan ba. Kawai ita abin da take iya sani kawai abu ya fito daga hannunsa Ya shiga hannunta.
Ƙwarai.
Za ki ga wata burin yanzu ma ba tausayi sosai, burinta kawai ma wani abu na gidan ma ya ƙare. Ba ma ita da ake lallaɓawa ma a san wace kalma za a amfani da ita don kwantar masa da hankali da jin nauyi a lokacin da za a ce masa abu ya ƙare ba.
Na'am.
Allah dai shi ne masani.
Amin ya Allah.
To duk wannan suna faruwa su ba da matsala a harkokin rashin aure.
Na'am. To malam, wane hanyoyi za a bi a magance irin wannan, kamar ita uwar mijin idan ta haɗu da ita 'yar wacce ba ta girmama ta?
To ala ayyi halin dai shi aure dama idan aka yi shi ana ba a yin sa akan wani ƙa'ida ta cewa za a yi shi ne daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ya ƙare. Ma'ana na wucin gadi. Duk wanda ya aure zai gaya miki burin ko abin da yake tunani an yi shi kenan. Ma'ana sai dai ɗaya ya binne ɗaya, ko dai ke ki je kuna tare da shi Allah ya karɓe shi, ko kuma shi yana tare Allah ya karɓe ki.
Ƙwarai.
Ba a cewa ana a yi ne da zimmar za a ƙwanƙwasa a jin abin bai yiwu ba a canza sai ki je ki auri wani shi ma, a'a.
Ƙwarai.
Kawai ana yi ne da zimmar in an sami yanda ake so fa ni'ima. Idan ba a sami yanda ake so ba to kuma dama wastausi bin nisa a khairan, in ji manzon Allah. Ita mace dama ba a tunanin wai lallai dan an auro ta za ta yi daidai. Wato ina nufin kamar shawara nake ba iyayen mazaje kenan.
Mm.
Idan ɗanki ya je ya auro ‘ya, to dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara ko ya gama gaya mana wace ce mace. Yace ita mace wata aba ce da aka halicce ta daga ƙashin haƙarƙari na hagu, in ji manzon Allah.
Na'am.
Ice bayan ya karkace kuma ya kumbura, ya bauɗe kenan, ya karkata ya bauɗe.
Mm.
Saka ba miƙaƙƙe ba ne ba kuma tsayayye ba ne haka.
Na'am.
Yace idan kika ce za ki daidaita shi to za ki karya shi ne, tunda ai yayi ben.
Ƙwarai.
In kuma kika ce bari in ƙyale wannan abin tunda dai a garin gyara shi sai a karya shi, ya ce kuma ba zai gushe ba, yana ci gaba da fanɗarewa. Kin ga rana zafi, inuwa ƙuna.
Na'am. Inuwa ƙuna.
To amma ma'aiki a ƙarshe sai ya rufe magana sai ya ce to tunda kuwa ya zama haka, wastausi bin nisa a khairan, kawai su dai mata sai dai a yi musu dai wasiya ta alkhairi.
Mm.
Wato a dinga tunatar da su abu kaza in ba ta yi ba a yi haƙuri a gaya mata a tuna mata, domin shi dama fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin.
Na'am.
Kaɗai ita tunatarwa tana amfanuwa ne ga wanda yake ainihin mumini. To ala ayyi halin abin da ake nema dai ga uwan miji, idan aka auro ki ɗauka ƴarki ce ta cikinki.
Mm.
Domin ɗanka in ya samu matsala ba ka cewa a canza shi ko ba ka cewa ta ban maka gidanka.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Sai kuma a koma babi na tarbiyya da jawo hankali da kwantar da hankali yadda za a canja abin nan.
Mm.
Duk sanda aka ce ɗa ya auro miki to ƴarki ce. Saboda haka duk wani abubuwa da take yi wanda ake ganin akwai rashin fahimta to a nusashe da ita. Tun kuna wani abun da farko shi za ki gaya ya gaya mata.
Na'am.
Sai ya zama taƙi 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 abin ya canza sai a je kuma ba a matsayin za ta ɗauki ɓangaranci ba ne. Ita tana nufin matar uwar ɗa ce, a'a, wannan ƴarta ce. Wani abu ma ta ce in ya faru ni ki zo ki faɗa min.
Na'am.
Kuma wannan isa iyayenta ma kar su san me yake faruwa na matsala tsakanin cikin gidanta.
Mm.
Ce iyayen miji su yi ƙoƙari su shiga don ganin cewar an gyara. Amma kada ke kullum ki dinga ganin wannan namijin shine naki, ita kuma wannan ɗauko ta aka yi daga wani guri.
Na'am. Mm.
Wannan zai iya ja in mai jin nauyi ce to saka yau da gobe sai ki ga Allah ya ƙarfafi tafiyar, an samu balance.
Na'am.
Idan kuma ya zamanto a'a ba a canza ba, to kin ga shine kuma sai a nemi kuma ɓangaren wata tata ko yayarta ko ƙanwar babarta kafin a je wa babarta kenan ko babanta.
Na'am.
Shi ma sai a ba shi shawara ba tare da iyayen sun sani ba. Ba mamaki ma Allah ya ƙarfafi abin ta fuskar su a dinga samun daidaito.
Mm.
To idan ya zamanto nan ɗin ma ba a sami yanda ake so ba, sai a sanar da uwa mace wanda ita ma za ta shigo, ba kuma a zo a yi mata faɗa ko a yi mata kaca, a'a, shawarwari. Shi addinu an-nasihatu.
Ƙwarai.
Shi addini gaba ɗayansa nasiha ne. To idan kuma ta ƙi, kin ga ba mamaki abin zai ta tafiya ne. Wato za ma ta iya cewa har waliyanta za a nemo wanda su ne suka tsaya aka ba da ita.
Na'am.
Tunda mace ba ta iya aurar da kanta, namiji sai ya zama waliyin kansa da kansa.
Amma Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna. Su mata ku aure su da izinin iyayensu ko wakilansu. Ba sa iya zama, mace ba ta iya zama waliyar kanta da kanta. Wannan tattaunawa da za a samu tsakanin iyayenta maza da iyayensa ko da shi kansa, to sai Allah ya ƙarfafi tafiyar. Amma kada mutum ya zo zai harka ta ibada ya dinga sa wani interest a ciki. Ma'ana sannan ɗan zai auri 'yar, ita uwar miji ta sa wani abu a ranta na sai wannan abin ya mata daidai sannan za a zauna lafiya. A'a, gidanta daban, mijinta daban, ke ma ɗan wata kike aure, ke ma mijinki daban. To saboda haka a duba wannan da hankali na basira ta yanda muke sa ran abubuwa za su dinga kawo sauyi, tunda wata rana ita ma ai ita ma haihuwa za ta yi. Shi ma wannan abin da ta haihuwa aure zai yi. To saboda haka fa idan har bata zauna da wannan lafiya ba, ita ma fa ba za ta ga yadda take so ba. Domin Manzo alaihi salatu wassalam yana cewa ku bi iyayenku don kuma ƴaƴayenku su bi ku. Saka duk macen da bata bi surukarta ba, ita ma fa ba ta sa ran nan gaba fa za ta auro kuma a yi mata wannan abun. Uwan miji da ke nake, lallai lallai abin da muke nema a tare da ke, ki iya ki tsaya a matsayinki, kar ki haure komai. Ubangiji da ya sai ya kewaye shi da ƙa'idoji. Wane iyakarsa guri kaza, wane iyakarsa guri kaza. Kuma fa ma za ba'dal haqqi illa dalal. Kina haure abin da aka ce miki, to kuma an shiga wata ainihin maganar. Allah ya sa mu dace.
Na'am. Malam, sakamakon yanayin lokaci za mu dakata a nan, sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu ɗora. Masu kallon mu, kun ji da yadda ta kasance a cikin shirin namu na Sirrin Ma'aurata tare da Malam Khalid Suleiman Arzai. Insha Allah mako mai kamawa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, muna godiya, Allah ya mai da kai gida lafiya. A madadin shugaba kuma jagoran matashiya.